Sai shawara da wace shawara za ka ba matasa wai game da irin wannan struggle?
Eh, shawaran da zan ba matasa, idan ka je inda da'awa na gaskiya za mu yi, bai yaudaran kai ba, in da ka je cikin su ka yi da'awa, in ka kwana kana ce ƙala Allah ta'ala ko kuma ƙala Rasul, ba za su saurare ka ba. Amma in kana ce Jesus say ko Bible say, za su saurare ka su ji ka. Don haka mu kanmu a baya mun kame, mun taka tsantsa, mun riƙe addinin akan kanmu. Don da yawa yanzu ka fito gari yanzu, a nan ne yanzu na ga wani abu mamaki, bai irin shi nike gani a cikin gari ba. Nan na gan lailai lailai gaskiya, wato masu koyi da salafiyan farko, lailai gaskiya ko yi kama da haka. Don cikin gari in ka je cikin Hausawa sosai, Hausawa ko Kano ko ina ne, sai ka gani mutum ya sa jean da T-shirt, in ya ji sallan ma ya sa goshin sa kasa, sai a ga kwankwasansa duk ya bayyana, ga tsagon duwawu a waje. Bayan su a so su yi kama da musulmi, sun fi ƙauna su yi kama da Jacob ko Okonkwo ko kamanin su dai da suke zaba. Na ga ilin shi, abin da ya bani takaici, wani lokaci an turo mutum daga Kano, daga gurin Sheikh Mahmud Jafar, ya zo wurina a Makurdi, ya zo ya karɓa littattafai na ya tafi da shi har da kuɗi a hannunsa. To ya zo gareji, sai ya bugo waya, ga ni nan na sauka a gareji, ana kuma ruwa, sai suka je suka labe a jikin wani gidan mutane haka. Sai na zo da moto, na ga mutum da kaftan da hula da wando, sai na ga wani yana da T-shirt da jean. To sai na gani tun daga da Kano ne wannan ne mai dogon rigan nan. Sai na ɗauke shi a moto, da ya gani na sai shi ma ya maso, sai zai shiga moto da na clear, sai ya shiga moto. Na kai shi har kofan gida na, zan shiga cikin gida, sai ya ce, "A'a, ga gidan baba na can, na gode, na gode." Ha, bai kai ne daga Kano ba? Sai na sake komawa, a sai wani T-shirt nan da jean nan shine daga Kano. Sai na ce, da azun da na zo na baka gani na ba? To dama ban san shi ba, shi ma bai san ni ba. To kaga irin kamani da in ma ko fada ne a tsakanin mu da su da wada can da mutanen a jihun bayanan, in fada ya bula a tsakanin mu, in na ga mutum mai kama da haka, mai wani yana zuwa don ya tamke ni ne, ne ya zan yi zato cewa shi musulmi ne zai zo ya tamke ni? Idan na da makami zan ni ma zan aika mishi.
Subhanallah.
Don haka mu kanmu ma mu kame kanmu, mu yi kama da musulmi. Na zo na a cikin Turawa, musulmin su zaka gan su da coat da necktie and so everything, amma suna da hula a jihunsu. In sun yi sallah, da zai sallah su sa dan wannan hula, za ka gan su kamar hankaci, sai su fito da shi sai su sa. Sai ka gani kowa a cikin masu, za ka kowa da hula. A nan Najeriya sai ka ga mutum da yawa a cikin masallaci ba hula, kuma ya zama ba su so su yi kama da na kuma ga Bible amma nan ina cewa ibadanka bai zai cika ba in ba da wannan hulan ba. Kuma Bible yana cewa duk wanda ya balaga amma ba shi da gaimu munafiki ne.
A Bible?
A Bible nan.
Akwai wannan karatun a cikin littafin?
Don na sa nan. Duk wanda ya balaga
ba yi da gemu.
Ba yi da gemu, munafiki ne. Duk wanda ya balaga ya soma ajiye gashi ko a hamata ko abin nan, amma bai bar wannan adon da Allah ya mishi ba, to munafiki ne. Munafinci a nan shine yana yiwuwa kaga fararen nan su China da sauran duk da fuskan mata da fuskan mazan su iri ɗaya ne. Da Japanese and duka fuskan su kamar irin na juna ne. Sai idan mutum ya sa hijab, ma namiji kaman ka ya sa hijab ya zo kofan gidanka ya wuce, za ka ce, "A saya saya, in bincike ki, in bincike ka tukuna ka shiga." Za ka yi zato mace ce. Idan ya shiga cikin gidan ya zare bindiga fa, ko kuma mai kwalto da fa, kaga munafiki ne. Amma idan yana da ko gashin baki haka ko gemu, Ka san namiji ne, in ya sa hijab ya zo ma haka ce kai, za ka yi tunani biyu, ya matan nan da gemu haka. To don haka, don ile-ile irin shi haka. Don haka mu samari, mu dawo musulunci, mu yi kamani iri na musulunci, zuciya mu iri na musulunci. Sannan kuma in muka gaya wa mutane za su yarda su bi mu. Kai ba ka yi kama da musulmi ba, amma kana ce da wancan ya zo ya zama kamar musulmi, to bai a zai bi ka? Don haka mu gyara halayenmu, sannan kuma mu yi nazarin nasu littafi. A bayan mun gyara halayenmu, muka yi nazari irin nasu littafin, mu tafi, mu je mu gaya musu kada ka sha giya, kuma mu je da kofin giya muna sha, amma mu ce kada ka sha. Mu ce musu kada ku yi zina, kuma muna da girlfriend a cikinsu, amma muna ce kada ku yi zina, kada yi. Mu fara gyara halayenmu, sannan kuma muka je muka gaya musu, za su yarda. Kuma ta abin da suke sani, mu koya littafinsu. Wanda ya san ni a Makurdi ya fi sani na fiye da wanda ya gani na Kaduna. Wanda ya san ni a Turko, cibiyar haihuwa na, ya fi sani na fiye da wanda ya gani na. Kai da ka san littafinsu, ka fi sanin su fiye da wanda ya ji. Me yasa na Ahmed Deedat bai bar ni ba sai har lokacin da ya mutu? Don Ahmed Deedat bai taba zama Christian ba. Shi nazari ya yi, amma ni ya haife ni Christian. Shi ya sa duk inda zai tafi sai ya neme ni mu tafi. Don wani quotation sai ce an tambaye ni kaza, ina zan samu abin da ya yi alaka da nan na sai duba nuna mishi.
Na.